Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta kuma muke karanto muku daga Fa'ida ta Kowa. To, kamar yadda muka ce, yau labarin namu zai ɗora daga inda muka tsaya. Bayan dariyar da Mimi ta yi, ta ce, "Allah ya ba mu aron lokacin yayana." Da amin ya amsa suka yi sallama, domin gaba ɗaya ran Yaya Ahmad a ɓace yake. Bayan Mimi sun sake ladabtar da Nabila tare da yi mata manyan kashedi masu ratsa jiki, sannan suka ƙara da cewa saura hukuncin Anty Aisha yana tafe. Hassan ya daka mata tsawa ya ce, "Idan muka fita kada ki sake ki fito sai mun yi awa 3 da tafiya. Kin ji ko baki ji ba?" Da sauri Nabila ta gyaɗa kai kamar ƙadangarwa tana hawaye masu zafi, domin duk cikinta jikinta ciwo yake, ga maƙurar da ta sha ya sa fuskarta ta yi mata nauyi. Ƙarasawa Amira ta ciro wayarta ta ce, "Ku mu je." Kallon tsana da ƙyama suka watsa mata suka fice. Suna ficewa ta sa kuka mai tsuma zuciyar mai bege. Suna fita harabar hotel ɗin, Mimi ta sa dariya ta ce, "Bro, I'm very happy today, domin yau na sauke haushina da na daɗe ina ta riƙon shi. Na farko rashin kunyar da ta yi wa Hajiya, na biyu kuma abin da yayanta ya yi mini, sannan kuma ga abin da ta yi wa Anty Aisha, wai tana son honin Anty Aisha kut. Bari in koma in sake lallasa ta." Amira ta ce, "No Mimi, mu bar ta haka. Ai ko yanzu na san sai ta karɓi gashi a wajen Hajiyar tata." Dariya Mimi ta ƙyalƙyale da shi tana tafa hannu. Usaini ya ce, "Oya, let's go." Mimi ta karɓi key ɗin motar ta buɗe ta zauna a mazaunin driver ta tada motar suka shiga suka tafi. Nabila kuwa kuka take kamar ranta zai fita. Ita ta ba ma dukan ne ya dame ta ba, sai wulaƙancin da Yaya Ahmad ya yi mata da baƙaƙen maganganu. Kuka take sosai, ta samu ta janyo jakarta ta ciro waya ta kira ƙawarta Hafsat. Hafsat na ɗagawa Nabila ta sa kuka tana gaya mata wulaƙancin da aka yi mata. Hafsi ta ce, "Shi daɗin Haidar ɗin ne ya yi miki haka?" Cikin kuka Nabila ta ce, "Wannan Mimi ɗin ƙanwar Nana ita ce ta yi min haka, har da 'yan biyun nan kamar ƙannen Aisha ɗin, kin san da yake sun zo hutu Kano." Ta ƙarasa maganar cikin kuka mai tsuma zuciya. Hafsi ta ce, "Kin san yanzu an sa min ido a gida, amma zan san yadda na yi na samu na fita, kin ji ko? Kada ki damu, ga ni nan zuwa." Daga haka ta kashe kiran Nabila kuma ta sake fashewa da kuka. Mimi kuwa suna ƙarasawa ta yi fakin suka shiga ciki. A falo suka samu Anty Aisha da su Nana suna zaune. Ganin haka ya sa Husaini yin baya da niyyar komawa waje. Anty Aisha ta ce, "Dawo." Jiki a sanyaye ya ƙarasa ya zauna. Amira kuma ta coge a tsaye. Mimi ta ce, "Sannunku da gida, Anty." Miƙewa Anty Aisha ta yi a zafafe ta ce, "Gidan ubanku kuka fito, sannan ba ku ga kiran da na dinga yi muku ba? Don me yasa za ku ji Gidan su Safwan ba tare da kun tsaya kun ga abin da zan shirya musu ba. Mimi ta ce, Amira, nuna mata wayarki domin na yi imani duk abin da za ki shirya anti mun riga ki, domin kuwa ƙannan ki sun wuce miki takaici. Miƙa mata wayar Amira ta yi tare da buɗe mata bidiyon da suka yi wa Nabila. Zaro ido Anti Aisha ta yi tana kallon. Ganin haka ya sa Nana ta dafa Anti Aisha tana kallo. Dariya Anti Aisha ta ƙyalƙyale da shi tana tafa hannu ta ce, a gaskiya ina alfahari da ku ƙannena. Na haƙiƙa kun biya ni. Yanzu Nabila ce ta dawo haka kamar an yi ɓarin mota da ita. Ta ƙarasa magana tana saka dariya. Murmushi su Mimi suka yi. Mimi ta ce, saura hukuncinki da na Yaya Ahmad kuma. Anti, dama na san Yaya Sadiq shiru ya yi musu. Bari dai Allah ya dawo da su lafiya. Hussaini ya ce, wannan kaɗan ne daga cikin izayar da muka yi niyyar yi mata. Ta ci sa'a. Da Hassan muka zo Kano ba da wallahi za ta gwammace kiɗa da karatu. Mimi ta ce, ƙwarai kuwa, domin Hassan ba shi da tausayi, zuciyar shi a bushe take kamar mutanen farko. Suka ƙirƙire da dariya. Amira ta ce, duk yadda aka yi ya taɓa lallasa ki. Murmushi Mimi ta yi ta ce, ƙwarai kuwa, domin ba zan manta ran da na dinga yi wa Momi rigima ba. Haƙurin duniya Momi ta bani amma na ƙi yin shiru. Shi kuma abin ya ba shi haushi. Ya taso ya yi kaina da duka, da ƙyar Momi ta ƙwace ni tare da ɗauki ƙiyar shi da mari. Suka ƙyalƙyale da dariya. Anti Aisha ta ce, ai ko ni ina jin haushin rigimar ki Mimi. Gashi idan Momi tana wajen ba a isa a yi magana ba. Murmushi Mimi ta yi ta ce, a'a, na girma yanzu ai anti, domin duk wannan tsagerancin na rage shi. Momi har mamaki take yi. Dadi ma yana mamaki, sun ce ba su taɓa zaton zan daina rigima ba. Ta ƙarasa maganar tana murmushi cike da shauƙin ƙauna. Ganin duk abin da ake yi Nana ta yi shiru ta ƙi magana ya sa Mimi cewa, sis Nana, na ga baki ba da ƙoƙarin da muka yi, baki yaba da ƙoƙarin da muka yi na cin uwar yarinyar nan ba. Kamar jira Nana take, ta miƙe tana cewa, a gaskiya ba ku kyauta ba. Me yasa za ku yi mata irin wannan duka? Sata ta yi muku? Nana ta ƙarasa magana cikin ɗaga murya. Cike da mamaki suka bi ta da kallo. Nana ta ƙara da cewa, ai ko don darajar Anti Ruƙayya ya kamata ku sassauta mata, amma shi ne za ku nemi nakasa ta a kan sakarcin da ta yi. Ai wa'azi ya dace ku yi mata, ku kuma nuna mata kuskuren da ta yi da ta aikata, amma ba ku ɗauki ƙafa ku je har hotel ɗin da sunan dukan ɗaukan fansa ba. Mimi ta buɗe baki za ta yi magana, Anti Aisha ta ɗaga mata hannu. Ƙarasawa Anti Aisha ta yi kusa da Nana, ranta a ɓace tana nuna Nana da hannu ta ce, fansar da suka ɗaukar min ne ya ɓata miki rai? Shin hukuncin da suka yi wa Nabila shine rashin adalci? Shiru Nana ta yi tana ja da baya. Anti Aisha ta fusgo Nana tare da ɗauke ta da mari. Mimi kuwa dafe ƙirji ta yi tana zaro ido. Tsabar azaba ya sa Nana dafe wajen ta yi baya za ta faɗi. Hussaini ya yi sauri tare ta cike da Tausayi. Cikin ɓacin rai Anty Aisha ta ce, "Wallahi Nana, yau sai kin koma gidan Rukayya da zama. Tunda har kika zaɓe su a kaina, in kuma na bar musu, ni kuma na bar musu, ko da son da nake miki zai kashe ni Nana. Na yi alƙawarin sai dai ya kashe ni." Ta ƙara ɗaga murya tana cewa, "Yarinya da take neman Honi ya kusance ta ba tare da aure ba saboda tsabar rashin kamun kai, ko baki ga message ɗin da ta turo ba, saboda baki san Mimi kishin zuci ba, har za ki zaɓe su a kaina. Wane daɗi kika ji da su? Ta zagi Hajiya a gabanki. Idan gidansu su Rukayya ba su san darajar Hajiya ba, idan su Rukayya ba su san darajar Hajiya ba, ke za ki ce ba ki san darajar ta ba ne? Duk mazan duniya ta rasa wanda za ta so sai Honi, amma ki ce abin da su Mimi suka yi ba daidai ba ne, bai dace ba, to sai ki koma gidan Hajiya amma ɗin an bar musu ke." Kuka sosai Nana take yi cike da tsowar zuciya. Mimi kuwa tausayin Nana ya kama ta sosai. Amira da Salma da Salima suka ƙarasa kusa da Nana suna rarrashinta. Ummita dama mutuniyar Nana ce. Haka ne ya sa ta fara kuka tana taya Nana. Husaini ya ce, "Ki yi haƙuri Nana, abin da babu daɗi." Mimi kuwa kasa ƙarasawa kusa da Nana ta yi domin ji ta yi kamar an ƙona mata da wuta. Kiran Yaya ne ya shigo wayar Anty Aisha, tana ɗagawa ya ce, "Aisha, na ji hukuncin da Mimi suka yanke, kuma ke ma na san ba haƙura kika yi ba, amma ina son in ba ki haƙuri da ki bar komai a hannunmu. Nan da 2 weeks insha Allah za mu dawo gida. Don haka ku bar magana haka ta wuce." Anty Aisha ta ce, "Tom, shi kenan Yaya Sadiq." An batta suka yi sallama. To mu ma za mu yi sallamar a nan, kuma nan gaba sai mu ɗora wannan karatu da muke yi muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka riski wannan littafi da muke karanto muku, to sai a dangwala mana ƙararrawa, saboda duk lokacin da sabon shirin ya fito ko a cikin shirye-shiryenmu, to zai tarar da ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.